Yana daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke nuna muhimmancin lokaci a rayuwar musulmi, hadisin Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'i khisalin. Babu ɗan adam da ƙafafunsa za su matsa daga inda ya tsaya a filin hisabi sai an masa tambaya akan abubuwa guda huɗu. Shekara 50,000 ne ana tsaye. Wannan tsayuwa ta shekara 50,000, babu ɗan adam da ƙafarsa za ta matsa daga wajen tsayuwan nan, wallahi sai an mar tambaya akan abubuwa huɗu. Manzon Allah ya ce an umrihi, rayuwar gaba ɗaya. Rayuwar gaba ɗaya, sai ka ce lokaci kenan. Fi ma'afnahu, a cikin wani abu ne ya karkare rayuwarsa, me yake yi har ya gama? Sai ka ce lebura ne ya Allah, shekara 40 ina aikin gwamnati, ba dare ba rana, ba sararin da zan yi karatun Alkur'ani, babu sararin da zan taimaki addinin Allah. Kana gani wannan amsa zai ishi mutum a filin hisabi? Manomi ne ni, in na tafi gona ban dawowa sai rana ta faɗi, ko la'asar ba a yi da ni a jam'i bare a zahar, saboda neman abincin iyali. To iyaka kenan, ka taimaka wa iyali, wannan magana ta ƙare. To na Allah fa, rayuwarka gaba ɗaya jumlatan sai Allah ya maka tambaya akai a filin hisabi, in ji Annabi Muhammad. Wa an shababihi, sannan a yi tambaya game da ƙuruciyarsa khassa. Don haka yasa bayin Allah na ƙwarai waɗanda Allah ya fi son su daga cikin waɗanda ake tarawa a filin hisabi ‘yan adam, wato akwai matasa waɗanda Allah maɗaukake ma rayuwarsu albarka tun suna ƙanana suke son addinin Allah har zuwa tsufansu. Allah yana alfahari da waɗannan, kuma Allah maɗaukake yana son su. Don haka yasa Allah yake sa su a ƙarƙashin inuwa ta al'arshi. Allah ka sa muna cikin su. Za a yi tambaya game da ƙuruciyar ɗan adam fi ablahu, lokacin yana ƙuruciya ya yi amfani da wannan ƙuruciya tashi ta wajen yin me? In ka lura a yau, duk wani aikin ta'asa da matasa ake haɗawa. Ba a neman dottijo ya zo ya aikin shaidanci sai dai matashi. Don haka matashi da ƙaramin kuɗi, wani ba ma kuɗin, za a lalata rayuwarsa. Idan ana neman wanda zai yi kisa sai matashi, idan ana neman wanda zai yi fashi sai matashi, idan ana neman wanda zai rashin kunya sai matashi. Don haka yasa ƙuruciya take da haɗarin gaske. Malam Hausawa ke cewa dangin hauka, domin idan ta samu mutum, matuƙar Allah bai kare shi ba, ƙuruciyarsa sai ta yi dalilin halakar sauran rayuwar shi. Don haka yasa iyaye babu taimakon da za su yi ma 'ya'ya kamar su agaza musu su tsallake wannan marhala na ƙuruciya suna tare da imani da kuma tarbiyya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda musamman Allah zai ma ɗan adam tambaya game da ƙuruciyarsa, ƙarfin da aka bashi, ya yi amfani da wannan ƙarfi ta wace hanya? Ta wajen gamsar da 'yan siyasa waɗanda ke neman, wato waɗanda za su yi musu banga, ko kuwa ya yi amfani da wannan ƙuruciyarsa ta wajen wadatar ma wasu shaiɗanu waɗanda ke ƙoƙarin haddasa fitina cikin al'umma, ko kuwa ya yi amfani da ƙuruciyarsa wajen taimakon addinin Allah. Allah ya sa mu gane. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an malihi, Allah maɗaukaki zai yi wa mutum tambaya game da dukiyarsa, min aina wa fima anfaqahu, ta ina ka samu kuma ta ina ka batar. Allah zai wa mutum tambaya game da dukiyarsa, ta ina ka samu kuma ta ina ka batar. Don haka kowace matsala ce mai zaman kanta. Wa an ilmihi, da kuma ilimin dan adam, ma za amila fihi, wani irin aiki yayi game da wannan ilimi. Wannan hadisi malamai suka ce wallahi ko da shi kadai aka samu daga Annabi Muhammad wanda yayi magana akan muhimmancin lokaci, wallahi ya isar mana. Hadisi ne da ya tabbata daga manzon Allah, yana Sahihu Targhib hadisi na 127 da Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 7300.